Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ni da Mijina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Litinin, wallafar Maryam Muktar. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Habib ya ce, "To sai ki shirya abincin gobe." Asra ta ce, "To ai ba ni nake da girki ba, Sultana ce." Shiru yayi, ya juya ya saka kayan bacci. Kallon Asra yayi tare da cewa, "Baby, please ki min tea." To, ta ce tare da juyawa ta fita. Zama ya danna waya, yana kiran Dr. Tahir. Picking yayi, Habib ya ce, "Tahir, I need your help." A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Tahir ya ce, "Habib, are you okay?" Habib ya yi shiru sannan ya ce, "Wallahi Tahir, akan Sultana ne, na kasa gane kanta." Tahir ya ce, "Okay, to gobe ka shigo ka same ni idan kana da time." Habib ya ce, "Okay to." Ajiye wayan yayi, time ɗin Asra ta shigo, tea ya sha sannan suka kwanta. Washe gari Habib tan ya farka, Asra na ta aikin bacci. Shiryawa ya yi cikin brown shadda, falo ya sako ya ga dining babu komai a gurin. Side ɗin Sultana ya shiga, tana kwance cikin white kayan bacci, kayan duk sun bayyana shape ɗin jikinta. Habib kallonta ya tsaya yana yi. Ya kai kusan 3 minutes a haka, matsawa ya tana kwance ya sa hannu yana shafa fuskarta. Da sauri ta buɗe ido, ganin Habib ne ta kalli yadda take rigar jikinta ya bayyana komai na jikinta. Miƙewa ta yi za ta ja baya, Habib ya fisgo ta ta faɗo ƙirjin shi. Habib lumshe idanuwa ya, Sultana ta sa ƙarfi za ta ture shi ya riƙe ta gam. Idanu ya ƙura mata yana mata wani irin kallo. Sultana ƙirjinta rawa yake yi sosai. Muryar ta ƙasa ƙasa ta ce, "Habib, don Allah ka rabu da ni, ba na jin daɗi." Habib ya ce, "Sultana, look into my eyes." Ƙasa ta yi da kanta, ya sake cewa, "Sultana, look into my eyes idan har kina so na ƙyale ki." A hankali ta ɗago idanuwanta suka haɗa ido, wani masifaffen kyau ta ga yayi mata, kallon da yake mata ke ƙara sa bugun zuciyarta na ƙaruwa. A hankali ya ce, "Sultana, kin daina sona ne?" Idanuwanta ya jazur kamar za ta yi kuka ta ce, "Habib, ai na faɗi maka, ba zan iya sharing naka ba." Habib murmushi ya tare da cewa, "Sultana, me yasa kika kasa kula da ni tun kafin na yi aure?" Sultana ta ce, "Ai ba na ce kana da laifi ba, na yadda matarka ta baka duk kulawar da kake so, but ni ka bar ni na rayu ni kaɗai." Habib ya ce, "To haƙƙina da yake kan ki fa?" Shiru ta yi, Habib ya saki hannunta, komawa ta yi ta zauna. Habib ya ce, "Sultana, ki sani kina saɓa wa umarnin Allah. Sultana, ki yi tunani mana, duk wani haƙƙina da ya dace ki sauke baki yi ko ɗaya. Abinci wanda zan ce ke kika yi shi da kanki sau biyu ne, shine farkon aurenmu, kwana 2 na farko, baki fara da ni ba, baki bani haƙƙina na aure ba. So kike yi ne miki ta ƙarfi?" Yana faɗin haka ta zaro manyan idanuwa tare da cewa, "Habib, ka san fa matsalata, wallahi bana jin zan rayu daga ranar da na bari wani namiji ya kai hannun shi jikina. Habib, kai min uzuri." Murmushin takaici yayi sannan ya ce, "Anti Uwani za su zo, ki musu abinci, yau aikin ki ne. Zan sa a kawo miki kayan abincinki." Ya faɗi tare da fita daga ɗakin. Ajiyar zuciya ta yi, haka ta koma ta kwanta bata tashi ba sai da aka kira sallah. Wanka ta yi tare da sallah, ta fito kicin ta shiga. An kawo mata komai na amfani, buhun shinkafa, buhuhunan abinci babu wanda babu, drinks da ruwa katon katon, kaji masu yawan gaske, don za ta kai wata bata sake nema ba. Kifi ma da yawa aka kawo mata. Kamin ta fara gyarawa sannan ta fara hidimar aiki. A ranfo ana kiran sallah ta gama komai na abinci. Abinci kala uku ta yi. A babban dining ta ajiye komai, ita ba ta ma ci ba, drinks ta sha ta hau sama. Hawanta ke da wuya su Anti Uwani suka shigo su uku, har da Najima da ta dawo daga school. Asra ce ta tarbe su cikin farin ciki. Zama suka yi, ta shiga kawo musu ruwa da drinks. Anti Nafi ta ce, "Habib ɗin yana wurin aiki?" Asra ta ce, "Eh, amma ya ce zai dawo da wuri saboda ku." Kayan su ta sa aka kai side ɗin Sultana. Najima kuwa side ɗin Asra ta shiga da nata kayan suka hau dining. Asra ta kai su suka fara cin abinci don ko Sultana ba su tambaya ba. Najima sai zuba ido take ta ga ta inda za ta fito. Habib ne ya shigo da faraha har ƙasa ya Ya duka yana gaishe da su. Suka amsa, falo suka dawo, nan fira aka yi ta yi har 5 Sultana bata fito ba, ita kuwa tana can wanka ta yi, ta saka yellow atamfa, ta yi masifar kyau. Fitowa ta yi don bata san ma sun iso ba, ganin su ta yi a falo, jiki ya sanye ta nufi wurin. Tunda ta taho, Habib ke binta da ido, ji yake kamar ya rungume ta, limshe idanuwa yayi. Sultana ta matsa a hankali ta ce, "Anti, sannunku da zuwa." Babu wanda ya kalle ta, sai Anti Hajara ta ce, "Lafiya lau Sultana, kina nan dama?" Ta ce, "Ina wanka ne." Murmushi ta yi mata tare da cewa, "Zauna mana." Anti Uwani da Anti Nafi sun haɗe rai. Habib ido ya ƙura mata, ɗago da kanta ta ga sun haɗa ido, wani abu ta ji daga kanta har ƙafarta. Dukan da kai tai, Habib ya saki wani murmushi har aka kira sallah suna fira. Tashi suka yi suka hau saman sallah, kowa yayi, aka dawo falo. Asra dafe da kai ta fito, Anti Nafi ce ta lura da ita ta ce, "Asra, lafiya ne?" Asra ta ce, "Wallahi kaina yake ciwo kamar zan yi zazzaɓi. Yau kwana 3 kenan." Ta faɗi hakan daidai Habib ya sako. Anti Nafi ta ce, "Kin je asibiti?" Ta girgiza kan. Anti Uwan ta kalli Habib ta ce, "Amma da kun je asibiti." Asra ta ce, "A'a, bari na ga zuwa gobe ko zan ji sauƙi." Ƙyale ta aka yi saboda ta iya yadda a je yau ɗin. A ran 10 Sultana ta shirya kwanciya don har kayan bacci ta saka. Knocking ƙofar ta aka yi ta buɗe. Najima ta gani tsaye. Sultana ta mata wani kallo tare da cewa, "Ya dai?" Najima da ta zo da rainin wayo. Ganin Sultana ta haɗe mata rai yasa ta ce, "Dama yaya Habib ke kiranki." Sultana ta juya tare da cewa, "To." Najima tsaki ta ja, Sultana ta ji amma ta ƙyale ta. Hijab ta saka ta fito, a falo ta gan shi shi da Asra. Sauka ƙasa ta yi tare da cewa, "Habib, lafiya?" Ya ce, "Za mu je asibiti da Asra ne, ba ta jin daɗi. Shi yasa na faɗa miki don kar a shiga haƙƙinki." Sultan ta ce, "Ba komai, Allah ya bata lafiya." Ta faɗi tare da yin hanyar kicin. Fita suka yi, babu wani jimawa Dr. Tahir ya gansu. Nan yake gaya wa Habib Asra na da ciki one month. Habib farin ciki ya bayyana a fuskar shi wanda babu misali. Ba su fi wani awa ba suka dawo. Kowa ya yi bacci sai Sultana da ke zaune a ƙaramin falonta da ke sama. Habib ɗauke da Asra ya shigo a hannun shi. Kai tsaye side ɗinta ya nufa da ita. Sultana tana kallon su daga sama. Ko da Habib ya shiga, ya ajiye ta akan gado. Toilet ya nufa ya alwala ya sa ita ma tai. Sallah suka yi ta nuna godiya ga Allah. Asra duk kunya ta kama ta. Habib da kanshi ya mata wanka ta saka kaya. Falo ya sako ya haɗa mata tea ya tafi da shi sama ya bata ta sha. Ɗaukan ta yayi ya kai kan gado tare da ɗora ta kan ƙirjin shi ya ce, "Go to sleep, baby Habib." Murmushi ta yi, bakin shi ya kai daidai kunnenta yana faɗin, "Thank you Asra. Allah ya miki albarka." Rufe ido ta yi da hannunta tana dariya. Murmushi yayi wanda ya ƙara kashe jikin Asra. Ganin ta ƙura mishi ido ya sa ya ce, "Baby, ya dai?" Ta ce, "Allah ya sa baby na yayi kama da daddyn shi." Ta faɗi tana murmushi. Habib ya ƙara jawo ta jikin shi tare da cewa, "Insha Allah, in dai haka kike so." Kissing ɗinta ya fara. Asra jikinta duk ya fara canza yanayi. Sultana ganin ya shigo da ita a hannu, ta yi zaton ciwo ya ƙaru ne. Miƙewa ta yi ta nufi side ɗin Asra. Wurin ƙofar ta yi knocking ta ji shiru. Turawa ta yi. Idanuwanta ya yi mata mugun gani don Asra da Habib ba su san inda kansu yake ba. Romance suke yi sosai. Kirjinta ne yake bugawa da ƙarfi. Salati da ta yi ne ya sa Habib ɗagowa yana kallon ƙofar. Hada ido suka yi. Sultana da ta ji ƙafarta na shirin kasa ɗaukar ta, da gudu ta yi hanyar bedroom ɗinta. Habib kuwa da ya ganta ya gama ruɗewa. Don Asra bata ma san zuwan Sultana ba. Sultana na shiga kan gado ta faɗa, kanta ta ji na wani irin ciwo, wani irin kuka ta saki wanda duk wanda ya ji ya san na baƙin ciki ne. Numfashinta ya fara ɗaukewa da sauri. Ta miƙe ta buɗe side bed ɗinta, maganin baccin da ta daina sha ta fito da shi. Kwalba uku ta shanye. Ƙasa ta sauko ta haɗa kanta da bango tana kuka mai shiga rai. Fita hayyacinta ta fara yi, miƙewa ta yi, cup ɗin ruwan da ke bedside ɗinta ta yi jifa da shi. Gashin kanta ta sa hannu tana jajjan shi yana cirewa. Duƙawa ta tana kuka mai shiga rai. Yau Habib a kwananta yake a ɗakin wata. Sultana cikin daren ƙasa ta kwana, ga sanyi, kanta babu ko ɗan kwali, ga gilas ta fasa, duk wanda ya shigo ya ga halin da take ciki ya san ba lafiya. Sai asuba Habib ya farka, sallah suka yi. Sultana ta faɗo mishi a rai, ya tuna irin ganin da ta yi musu jiya. Da sauri ya miƙe don ya san kishinta. Side ɗinta ya nufa ya shiga bedroom ɗin, tana kwance kamar matatta. Salati ya fara yana kiran sunanta, "Sultana, Sultana." Shiru, bata amsa ba. Hannu ya sa ya ɗago ta ya ga ƙafarta duk jini, da alama kwalbar da ke ɗakin ta taka. Ta da ita ya ga ko ido ba ta iya buɗewa. Idon shi ne ya sauka kan kwalbar maganin da ta sha, gaban shi ya faɗi. Ɗaukan ta ya ɗora ta kan gado. Juyawa ya yi zai fita, ya ji tana faɗin, "Habib, ka cutar da ni, ba zan taɓa yafe maka ba." Hawaye yake fita daga idanuwanta. Habib ya juya yana kallon ta. Miƙewa ta yi da ƙyar, dafe da kai kamar za ta faɗi. Ya matso zai riƙe ta, ta sa hannu ta ture shi. Toilet ta nufa ta shiga wanka.
Wanka ta tare da alwala, dafe da kai ta fito. Ƙafarta da ƙyar take taka shi, sallah ta fara, ta duka tana roƙon Allah ya kawo mata sauƙi, Allah ya fidda mata Habib daga rayuwarta, tana kuka tana sallah. Ko da ta gama, Habib har ya fita. Nan kan abin sallar ta kwanta, amma bacci ko kaɗan ta kasa, har gari ya waye tana kwance. Wurin nan Habib ya yi wanka ya shiga bedroom ɗin tana kwance, ya kira sunanta, bata ɗago ba kuma bata bashi amsa ba. Habib ya daka mata tsawa. Sultana ɗago da kanta ta yi, ganin yadda Habib ya haɗe rai, cikin fushi ya ce, "Sultana, shaye-shaye kike yi?" Har yanzu kan ta ciwo yake yi. Miƙewa ta yi tsaye tare da cewa, "Habib, tambaya na kake yi bayan ka gani da idanunka?" Habib ya ce, "Sultana, wallahi zan iya yarda da duk halayyarki, amma ban da wannan, ba zan iya ɗaukar wannan ba. Mene matsalarki da zaki saka kanki cikin wannan hali?" Sultana ta ce, "Habib, ina da wata matsala bayan kai? Nayi nayi ka sake ni kaki. Habib, ba zan iya zama gidanka ba. Cin fuskar da kake min ya ishe ni." Habib ya ce, "Sultana, abin da kika gani jiya shine cin fuska? Bayan kin sani na sani ko zan mutu a daren jiya, ke ba za ki iya min hakan ba, saboda me kike so ki tada hankalinki akan abin da baki da gaskiya?" Shiru ta yi. Habib ya ce, "To bari ki ji, na rantse miki da Allah, idan kika ƙara shan wani abu, za ki ga abin da baki yi tsammani ba. Iyayenki ba su bani ke da wannan halin ba, to ba za ki fara a gidana ba." Ya faɗi tare da juyawa ya fita. Kuka ta saki, duk wannan abin da suke yi a kunne Najima ta ji komai. Sultana kuka ta sha ta share hawayenta, wanka ta ta shirya cikin blue lace, ta yi kyau sosai, amma idanuwanta duk ya kumbura, duk wanda ya ganta ya san kuka ta yi, babu alamar ta yi baccin dare. Falo ta fito, Habib na zaune shi da Anti Uwani. Sultana matsawa ta yi ta duka tana gaishe da Anti Uwani. Bata amsa ba, Habib kuwa ko kallon ta bai yi ba. Miƙewa ta yi ta shiga kicin, ruwa ta ɗauko ta koma sama, maganin ciwon kai ta sha, ta kwanta tana mai da numfashi, hawaye yake bin idanuwanta. Wayarta ta ɗauka tana kiran layin maminta, picking ta Sultana cikin sautin kuka ta ce, "Momi, don Allah magana nake so mu yi, ina cikin damuwa." Momi ta ce, "Sultana, kin ga yanzu ina gurin aiki kuma meeting za mu shiga, ki bari zuwa anjima idan na koma gida." Momi bata jira me Sultana za ta ce ba, ta kashe wayan. Sultana ta rasa me ke mata daɗi a duniya. Habib kuwa ganin halin da Sultana ke son sa kanta duk ya dame shi. Miƙewa ya fita da mota, kai tsaye gurin Tahir ya je a asibiti. Cikin ikon Allah Tahir yana ofis, Habib shiga ya cikin murmushi. Tahir ya ce, "A'a, Habib." Habib zama ya yi tare da cewa, "Tahir, an tashi lafiya?" Habib ya ce, "Lafiya lau." Tahir ya ce, "Amma me yasa ka cikin damuwa haka?" Habib ya ce, "Tahir, Sultana tana shirin saka kanta cikin haɗari." Nan ya gaya mishi komai da rashin yarda da shi da take. Tahir ya shiru sannan ya ce, "Habib, lallai kana cikin matsala, amma ban yi mamakin yadda Sultana ta yi hakan ba, saboda na sani dama miskilin mutum zai iya yin haka, but ita nata yayi yawa har da halinta." Habib ya ce, "Tahir, wallahi kamar na yi kuka da na ga Sultana cikin wannan yanayi. Tahir, ina son Sultana fiye da yadda kake zato, ina son ta sosai, but ita ta kasa ganewa." Tahir ya ce, "To Habib, ni dai shawarar da zan baka, ka kwantar da hankalinka, ka jawo ta jikinka. Sultana tana buƙatar wani da zai zama na jikinta. Maganar ƙin yadda da take yi da kai, sannu a hankali za ka samu biyan buƙatar ka. Ai mace ce, dole ta buƙaci namiji kusa da ita." Habib da Tahir sun jima suna magana, Habib kuma ya ji daɗin maganar. Sai wurin ƙarfe 1 ya tafi, sallah ya a masallaci sannan ya wuce gida. Kai tsaye gurin Asra ya shiga, tana zaune tana shan fruit. Murmushi ya yi tare da cewa, "Habib, ina ka je? Bebinka ya fara missing ɗinka." Murmushi ya zauna kusa da ita yana yi. Kwantar da kai ta yi a jikin shi tare da cewa, "Habib, ba na samun nutsuwa sai ina tare da kai. Please ka daina tafiya kana bari na." Habib ya dafa ƙasan mararta tare da cewa, "Unborn, how are you?" Dariya ta yi tare da cewa, "Unborn fa ya yi fushi." Fira suka yi sosai tare suka ci abinci. Sai 4 ya yi sallah ya dawo falo. Suna zaune tare, manne take da shi saboda su Anti Uwani sun fita biki. Sultana kuwa yini kuka, yini ta yi tana kuka. Zuwa yanzu ta yarda ta rasa Habib har abada, saboda tana jin dariyar shi tare da Asra. Har aka kira sallah aka gama duk tana bedroom. Yinin ranar babu abin da ta ci. Bayan sallar isha, Habib sai da ya tabbatar Asra ta ci abinci ya kwantar da ita. Bedroom ɗin shi ya shiga ya wanka ya shirya cikin kayan bacci. Wayar shi ya ɗauka ya kira nambar Sultana. Picking ta yi ba tare da ta ce komai ba. Habib ya ce, "Ki zo side ɗina."
Bai jira me za ta ce ba ya kashe. Sultana wanka ta yi ta saka kayan bacci, hijab ta sa har ƙasa ta sauka. Ga kanta da ke wani irin ciwo. Tafiya take yi, gabanta na faɗuwa. Tana zuwa ta yi knocking ta shiga. Yana zaune a kan sofa, a hankali take tafiya har ta isa. Tsayawa ta yi, Habib ya ce, "Zo ki zauna kusa da ni," ya nuna mata da hannu. A tsorace ta nufi wurin saboda ta ga yadda Habib ya haɗe rai. Zama ta yi, jikinta ya haɗu. Habib hannu ya sa ya ƙara maso ta kusa da shi ya riƙe hannuwanta biyu. Duk wanda ya ga fuskarta ya san a tsorace take. Murmushi yayi, kyan shi ya ƙara fitowa. Kissing ɗin kumatunta yayi. Sultana ta rufe idanuwanta saboda yadda ƙirjinta ke bugawa. Bata san sanda ya ɗauke ta zam ya ɗora a kan gado ba. Sultana jikinta ya fara ɗaukar rawa. Habib zama ya jawo ta ta faɗo a jikin shi. Ya ce, "Tsoron me kike ji?" Muryarta na rawa ta ce, "Habib, ba ni da lafiya." Murmushi ya ƙura mata ido tare da cewa, "To sannu, bari na baki medicine." Ya faɗi tare da kai hannu yana warware bayan rigar tata. Zaro ido ta yi kamar za su faɗo ƙasa. Rigar ƙasa ya fara yi, ta yi saurin riƙewa tana ƙoƙarin fara kuka. Habib riƙe ta ya gam ya fara shafa bayanta. Ganin yadda ta tsorata ya sa ya ce, "Ke fa baki da feelings, me yasa kike damuwa? Ki bari ni da nake da feelings na yi abin da zai kwantar da hankalina." Sultana girgiza kai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Wani mahaukacin kissing ɗinta ya shiga yi. Sultana wani yanayi ta ji ta a jiki. Habib romance ya yi da ita sosai, sai da ya tabbatar ba ta cikin hayyacinta ya ɗago da kai, idanuwansu sun yi jawur. Yana cikin yanayin buƙatar Sultana. Kallon inda take kwance ya ga ba ta iya ko ɗaga hannu. Habib da sauri ya miƙe ya shiga toilet yana mai da numfashi. Ruwa ya sakar ma kansa, ya yi wanka ya fito. Tana kwance har yanzu bata dawo daidai ba. Murmushi ya yi tare da shiryawa ya kashe fitilar bedroom ɗin. Ƙara saka ta yi jikin shi, ta kama shi ta ƙanƙame. Daga haka bacci ya ɗauke su. Habib ne ya farka tana ta bacci. Alwala ya fito ya tada ita ta yi sallah, shi kuma ya fita masallaci. Sultana kuwa tana yin sallah ta fita bedroom ɗinta. Tana zuwa ta faɗa kan gado tana tuna abin da ya faru jiya. Wani irin mamaki take ta yadda ta shiga wannan halin. Sai dai Allah ya rufa mata asiri, Habib bai mata komai ba. Dan a wannan yanayin da ya so zai iya yin duk abin da ya so. Mai da numfashi ta yi, yanzu ta tabbata cewa in dai hakan ta ƙara faruwa to babu abin da zai faru a tsakaninsu. Bacci ta fara, Habib ko da ya dawo ya ga bata nan, murmushi ya kwanta yana tuna halin da ya ga Sultana ciki. Dariya yake yi shi kaɗai saboda ya san wace ce ita yanzu. Sultana feelings ɗin da take tattare da ita ba kaɗan ba ne, haka har bacci ya ɗauke ta.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.